Labari da ɗumi-ɗuminsa, mai sauraro, kamar yadda kuka sani, wannan fitaccen jarumi wanda aka fi sani da suna Mai Nasara a cikin shirin fim nan na Labari Na, a yayin da kikan ci gaba da jin mamaki yanayin yadda ake kan kai masa hare-hare, burin kowa ya ga ya ga bayansa. Kuma duba da yadda abin yake matukan bashi mamaki kuma da cewa kamar yadda Laliya ta nema domin ta samu ta kashe shi, kuma Allah bai bata dama ba, kuma ita ma akan dukiyar nasa ne. Duba da hakan kuma ga Jamila ita ma ta nema ta ga bayansa, duk da cewa an ruɗe ta ne da aka kashe shi, amma duk da hakan da bata amince ba, aka nuna mata kuɗi, ita ma ta amince da domin a ga bayansa, ita ma duka akan kuɗi ne. Duba da yadda kuma hakan kuma gashi abin da ya sake ɗaure masa kai, shi wannan fitaccen jarumi wanda aka fi sani da suna Mai Nasara, a yayin da kuma ɗan uwan nashi shi ma aka haɗa baki da shi domin a ga bayansa. Sai kuma gashi kuma abin gaskiya yana matukan ɗaure masa kai a yayin da kikan ci gaba da bayyana wa matan tasa wacce aka fi sani da suna Maryam a cikin shirin fim na Labari Na da cewa ya kamata gaskiya su bar cikin kasan gaba ɗaya, wataƙila zai iya samu ya huta domin masu faman su ga sun kashe shi, wataƙila daga nan magana zai ƙare. To shi dai kuma a gaskiyan bayani akwai wata cakwakiya, duba da dai a gaskiyan bayani ita kuma Maryam babban burinta Mai Nasara da ya kare mata, kuma gashi kuma ɗan uwansa na burin ya kashe shi. Kaga dai akwai sabon cakwakiya. To mai sauraro, menene ra'ayinku a game da wannan abubuwan da suke faruwa da wannan fitaccen jarumi wanda aka fi sani da suna Mai Nasara? Shin cewa mai sauraro, idan dai kai ne hakan ya kasance da kai kamar yadda ɗan uwansa ya nema kashe shi kuma hakan ya bayyana, wani hukunci ya dace ka ɗauka a kansa duba da yanayin abubuwan da ya shirya domin ya ga bayan ka? To shi dai kuma mai sauraro, kamar yadda kuka sani, wannan fitaccen darakta wanda aka fi sani da suna Aminu Saira, a yayin da kikan ci gaba da bayyana wasu maganganu masu gamsarwa kuma yadda kikan nuni da cewa yana matukan godiya ga dukkan 'yan kallo wanda suke kallon shirin fim na Labari Na wato a YouTube channel mai suna Saira Movies ko kuma Arewa 24, a yayin da kika nuni da cewa yana matukan godiya da kuma jin daɗi akan hakan. Duba da yadda kuma wasu manema shirin fim Labari Na suke kan ci gaba da bayyana kalan nasu ra'ayoyin da cewa ya kamata Aminu Saira ya dawo musu da wancan fitaccen shirin fim wanda aka fi sani da suna Labari Na, wato na su Presido kenan. A yayin da kuma daga bakin mai ita ta fitaccen daraktan nan wanda aka fi sani da suna Aminu Saira, a yayin da kan ci gaba da bayyana wasu maganganu da cewa shirin fim su Presido bai ƙare ba, duba da yadda kuma nan ba tare da jimawa ba za a iya ci gaba da haskaka muku shi a social media gaba ɗaya. Duba da yadda dai a yanzu da ku yi haƙuri, duba da yadda akwai da yaushe ba shi da wani buri da ya wuce ya ga ya faranta muku. To kamar yadda dai yake kan nuni da cewa labarin su Presido yana nan dawowa nan ba tare da jimawa ba. To mai sauraro, a nan dai za ku dakace mu don Allah, idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, da mu so don Allah da ku tsaya da ku danna mana subscribe kana da alamar ƙararrawa kamar haka, domin hakan shi yake ba mu daman ci gaba da zakuɗo muku cikakkun rahotannin daga masana'antar Kannywood. Don haka mai sauraro, ba abin da za mu ce shi dai Allah ƙara wa Annabi daraja, Allah kuma ya buɗa wa kowa hanyar cin abincinsa, Allah kuma kawo mana sauƙin wannan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Najeriya, Allah kuma ya kyautata namu bayan nasu, Allah ka ji kan kuma wadda suka mutu. Don haka mai sauraro, a nan za ku dakace mu. Mun gode.